Ya kai dan uwa mai albarka, rayuwa tana cike da ƙalubale, tana cike da buƙatu, kowa da buƙatansa da ƙalubalensa da irin abin da yake fuskanta. Wallahi ne maka alƙawari, yanda kaga Allah ya kuɓutar da Annabi sallallahu alaihi daga sharrin mutanen Makka, ya ɗaukaka darajar shi akan sauran halittu, ya fifita shi akan kowa. Kamar haka wanda ya riƙi koyarwarsa ta sallan dare, ka tsammaci ɗaukaka daga Allah, kariya daga gare shi, cin nasara da kuma gafara a ranar haɗuwanka da shi. Kar kai sakaci da sallan dare. Ba halin mumi ba ne wasa da sallan dare. Annabi sallallahu alaihi ya ce ɗabi'a ce ta mutanen kirki tun kafin mu. Shiga cikin mutanen kirki mai sallan dare saboda goshinmu da fuskan mu ya haske a filin alkiyama. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya kare yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk lokacin da dare ya raba gida uku a munan Najeriya, sai ka ce kamar daga ƙarfe 2n dare har zuwa fitowar alfijir, lokaci ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin cewa zai rinka sakkowa sama ta ɗaya, sakkowa irin wanda ta dace da shi. Zai rinka faɗin yana shela na abubuwa guda uku. Na farko, Allah ta'ala yakan ce: "Fahal min da'iyin fa astajiba la?" Akwai wani wanda ke cikin yanayi na kunci ko damuwa ko rashin jin daɗi da zai kiraye ni in amsa masa kiransa, in ji shi? Sannan kuma na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yakan ce: "Fahal min sa'ilin fa utiya lahu?" Akwai wani wanda ke da buƙata ta tambaya ya roƙe ni wani abu, ni Allah in biya mishi? A kashe tambaya ta uku, sai Allah ta'ala ya ce: "Fahal min mustaghfirin fa astaghfira la?" Akwai wani wanda ke neman gafara, ni Allah ta'ala in gafarta mishi? Ko shakka babu, wannan hadisi na take ne na rahama ga bayi baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya shaidi waɗanda suke sallan dare cewa a ƙarshen dare suna yawan istighfari, domin ya ce: "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan haka ashe daga cikin rahaman da zaka ɗosana a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zamto idanuwanka suna buɗewa su gana da Allah a lokacin da idanuwan mutane ke rufe, suka gafala da hutu, neman hutu ko neman duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je garin Madina, hadisin farko da ya fara faɗa, hadisi Abdullahi bin Salam, cewa: "Ya ku mutane, ku yaɗa sallama tsakaninku, ku ciyar da abinci a junanku, ku tashi ku yi sallan dare lokacin da mutane suke bacci. Idan kuka yi haka za ku shiga aljanna cikin aminci." Me kake jira alhalin ga dogon bacci a kabari? Me yasa za ka yi dogon bacci a duniya, ya kai dan uwa? Me kake jira? Akwai yau mai kumun nasu li rabbil alamin, ranar bayi za su tsayu gaba ga Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, training din farko, gogarwa na farko, makarantar farko da Allah ya ajiye shi ya shigar da shi bayan ya bashi manzanci, ita ce sallan dare, domin ya ce da shi: "Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila." Idan har ka yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya fi so gaba ɗaya a duniya, to ko ya zama lallai ka yadda cewa ba za a bashi sallan dare ba tare da cewa daraja ce da ɗaukaka ba. Ya Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.